Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna muku lale marhabin da zuwa shafin mu na Mujarrabatul Asrar TV da domin samun karatunmu na ramli da asraru kala-kala daban-daban. To kuma na subscribe da like. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, kuma da fatan kowa ya wuni lafiya. To alhamdulillahi, a karatunmu na yau shine za mu tashi akan mataki na biyu a ɓangaren bazdahu. So a mataki na biyu, a nan ne za mu san kowane tauraro ga gidansa, wato gidansa da yake nuni kuma shi ɗan ina ne. To za mu fara tauraro na farko, shine Kausaji, shine gidan rayuwa, gidan rayuwar ɗalibi, wato mai bincike kenan, ko kuma wanda ya zo neman bahasi, wanda ya zo neman sani da duk abin da rayuwarsa ta ƙunsa na yau da kullum. Sannan gidan biyu, wato Rahika, shine gidan dukiya da farin cikin ɗalibi da kuma gidan ajiyar dukiyar ɗalibi. Sannan tauraro na uku, Rayatul Farhi, nan ne gidan 'yan uwa da soyayya da zumunta da jin daɗi. Ya ƙunshi duk wata soyayya tsakaninka da 'yan uwanka da masoyiyarka. A taƙaice dai kenan, gidan zumuntanka ne, wato zumuntan ɗalibi wanda ya zo neman bahasi, ko da mace ce, nan ne gidan soyayyarta tsakaninta da saurayinta, kuma tsakaninta da 'yan uwanta. Sai tauraro na huɗu, wato Bayada. Bayada nan ne gidan iyaye, wato nan ne zai baka labari akan mahaifiyarka da mahaifinka da gwaggwanninka, wato dai gaba ɗaya zai baka labarin families naka baki ɗaya, mahaifiyarka da kuma families ɗin mahaifinka gaba ɗayansu. Tauraro na biyar shine Ɗariƙi. A Ɗariƙi nan ne gidan haihuwa, wato gidan 'ya'ya da zaka haifa, kuma gidan iliminka ne, gidan 'ya'ya ne naka. Sai tauraron mu na shidda, Ƙabla Kharija. Shi kuma Ƙabla Kharija nan ne gidan cuta, wato cutar da ke damun ɗalibi. Ya ƙunshi gidan damuwa ne a taƙaice dai, gidan rashin lafiya ne, ko ciwon kai ko ciwon ciki da sauransu, ko kuma ciwon mara. Ma'ana dai duk wata damuwa a nan ne gidan shida ake ganewa. Ko kuma ka auri mata ne babu zaman lafiya har wa yau, yana gidan shida. Ko da ko abu ne ka saye yana da lafiya ko a'a, sai ka duba gidan shida. A taƙaice dai, idan ka ga ƙablar ta sauka akan sayan abu, ko kuma ka gana sun tauraro, to yana baka shawara cewa kada a siya wannan abun, abun yana da illa. Idan mutum ne, to tsaka tsakiya ne, akwai illa kuma yana da kyau. Amma idan sa'idi ne, to kaɗan a je kawai a sayi wannan abun ko a sayar shi ma. To gidan dai cuta ne a taƙaice, gidan damuwa ne, gidan cuta ne kawai. Sai tauraron mu na bakwai, wato Humra. Shi kuma Humra gidan aure ne a kowane hali, kuma yana ɗaukan gidan walima, yana ɗaukan gidan walima ne. Ta shi dai gidan biki ne, na mutuwa ne ko na farin ciki, amma haƙiƙanin al'amari kawai gidan bakwai gidan aure ne fakat. Sai tauraron mu na takwas, Inkis. Inkis gidan mutuwa ne, shi kuma nan ne gidan ƙarshen rayuwar ɗalibi. Misali, ka faro rayuwarka, ka gama rayuwarka, za ka koma ma Allah. A taƙaice dai gidan haufi, wato gidan takwas kenan, gidan tsoro, kamar wannan cutar da ta zo mana zamani kamar corona, kaga ai abu ne na yanayin shiga tsoro insha Allah. Sai tauraron mu na tara, Nasratul Karija. Shi kuma gidan tafiya ne, Kowane lokaci. Kai ne baka nan baka can. A taƙaice dai gidan tafiya, gidan matafiyi, gidan jirga-jirga shi ma. Isafi, tauraron mu na 10 kenan, shine gidan izzul ɗalibi, wato gidan izza na ɗalibi, wato gidan ƙasaitar ɗalibi, gidan mulki, gidan sarauta, gidan jiji da kai, gidan ƙasaitar ɗalibi kenan, shine gidan 10. Sai gidan 11, ijtima'i, shine gidan harkokin ɗalibi a tsakaninsa da jama'a. A taƙaice dai gidan buri tsakaninka da mutanenka da iyayenka da abokanan harkokinka. Sai tauraron mu na 12, Nasaratul Dakila, wato tauraron 12 shine gidan maƙiyanka a ada'unka, nan ne gidan maƙiya a taƙaice, ko a duwunka misali, ko a duwinka ko maƙiyanka duka ɗaya ne, wato na ɗalibi. Sai tauraron mu na 13, Sa'ili, nan ne gidan mai tambaya, kamar gidan neman sanin ɗalibi, wato menene ke damun ɗalibi. Nan ne gidan da ɗalibi yake rayuwa, ɗalibi yake koyarwa, nan ne gidan da ɗalibi yake koyar da halin ɗalibi, kuma shi ma yana ƙaruwa. Kamar ka sauka a gari kana neman gidan wani, ko kuma kana son sanin wani, ko kuma dai menene kake so dai ka sani, kamar dai kana son sanin abin da baka sani ba, shine gidan 13, kamar gidan mai tambaya. Sai tauraron mu na 14, Naƙiyal Haddi, shi kuma yana ɗaukar gidan mahasada ne, nan ne gidan 14. Nan ne gidan 14 a gidan Naƙiyal Haddi. Kaga maƙiyi da mai maka hasada suna da kusanci, amma suna da bambanci, sabida mahasadi munafiki ne, saboda a gabanka yana iya goyon bayanka ko yace yana son ka, maƙiyinka kuwa bai son ka ne ko ina. Wato gidan hasada dai a taƙaice shine gidan Naƙiyal Haddi. Sai tauraron mu na 15, Ali Dakili, gida ne na malanta ne. Kaga akwai bambanci a tsakanin malami da ɗalibi, kuma gidan shari'a ce. Sai tauraron mu na 16, Jama'a, nan ne gidan harkokin jama'a wanda ba a keɓancewa 'yan tsirarrun mutane, ba a keɓance 'yan tsirarrun mutane ba, jama'a ne da yawa. Ma'ana dai ba a keɓe mutane ba, kamar taron ɗaurin aure ko taron siyasa ko taron suna ko taron aure ko kuma taron mutuwa a taƙaice. To a nan ne za mu tsaya a mataki na biyu. In Allah ya yarda zuwa wani sati za mu shiga mataki na uku. Alfarma Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam.